Kowa ya sayi rariya ya san da sai ta zubar da ruwa. Duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Yanzu ku saurara ku ji bidiyon da zan aza muku a natse, ku saurara kuma da kyawu, kakku munafitti kanku, kakku munafitti ƴan uwanku waɗanda ake so a cuta.
To, jama'a, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yau muna zani Hausa saboda kowa ya ji kukanmu ya kai duk inda yake so ya kai, kuma kukanmu ya kai ga iko namu na Nijar. Yau muna samedi le 11 avril 2026 ana a Mataltar. Mu yanzu muna da wata 7, wata 7 gare mu ko 8 da muka taru a nan a Mataltar cikin garin ka. Muka doki bureau na UNFP wanda za a yi représenter na talakawa. Mu ne 'yan gari, mu muka san mazan da za mu sa su mana aiki na kirki mai kyau. Muka tara su, muka sa su, aka yi zaɓen su, aka yi ko ina nan réunion aka yi, plus de 100 hommes suka gamu suka doki bureau. Aka manke su mutane suka yi musunan shi, suka yi aiki, aka yi aiki sai da suka yi wurin wata 4. Aka zo kuma ana ta mana wani gauche à droite, ana so a sawo wasu mutane, kuma aiki yana tahiya. Mu ba mu ga laifin aiki ba. Inda mutanen nan na UNFP na wanda aka duki na mutane lallai suka yi, namiji ko mace ta fito ta gwada mana shi. Babu wanda mu je ba saboda kukan nan. Mun kai har eshkar muka tai, mun gamu da responsable na UNFP, mun gamu da su duka. Kenan yau tunda abun mun gani an fara wasu abubuwan da ban yarda da su ba, za mu fitowa mu yi message. Message kin mu zai tafi a wajen gouverneur na région na Agadez, kuma ya tafi wajen responsable na UNFP duka, su san da kukan mu kuma su san da yadda yake wakana a nan garin. Jiya mutanen da suka tafi aka kira su département, aka kira su commune na Ingall, suka je. Da suka je sai ake ta gwada musu, préfet yana gwada musu kamar wanda zai iya zuwa ne ya sa da karhi da yaji ya sa wa mutane wanda ba su so. Mutane ba a taɓa sa dole. Mu kuma ba za mu doka dole ba har duniya ta nade. Ba kama mu za a yi, in ma kai yanka mu za a yi dai guda guda, wallahi muna sai bisa haka, muna sai bisa bureau mu. Kenan préfet iko ya kawo shi sai an représentant na État. An kawo shi ne saboda ya gara mutane, saboda ya yi sulhu, saboda ya gara. Ba a kawo shi ba saboda ya murkushe wani. A'a, wannan ba shi bane, ba shi bane ba aiki. Wannan aiki mu ba mu yarda da shi ba. Kenan mu message mu ga mata nan, ga jeunesse nan, ga tsohi nan da kuke gani, garin ga an yi ƙoƙari, an yi lahiya tun da bureau na aka sa shi. Gashi nan les bus wanda suka kwana da sun kwana duka sai a doka musu sai lailar a doka musu. Menene ana ce mana mu in ka je Agadez ko wani wuri, in ka fito kar an samu tattal bisa, sai a ce maka garin ko na barayi ne. Mun tashi mun hana garin mu, mun tsare kasa. Yanzu menene kuma wasu irin modification kin da ake so a mana? To muna so mu ga ma gouverneur da responsable na UNFP, in département na Ingall zai zuwa mu ya samu dole ya markashe mu ya sa bureau.
Masha Allah, muna fatan kun saurara da idon basira. Wanga bidiyon mu ba mu ne mun ka kawo shi muka yi ma magana akai ba. Kowa ya ji abin da yake faruwa. Dama tun farko sai da muka fito mun kai ma ƴan Nijar hannunka mai sanda na matsalolin da za su je su dawo bisa irin waɗannan ƙungiyoyin, tunda ana kirarin cewa ƙungiya ce ta ƙasa, kuma duk inda suka je suke aza nasu mutane. Abin da ya sa muke magana ma akan ƙungiyar, dan an ce ƙungiya ce ta ƙasar Nijar, ba ƙungiya ce ta kabila ba, shi yasa muke magana. Amma inda ƙungiya ce ta kabila, babu wata ƙungiya ta kabila za mu hito mai magana akan ta a Nijar, babu ta. Kowa in yana so ya je ya ƙungiyar shi, in dai ta kabila ce, ba mu hitowa mai magana akan ta. Amma ƙungiya in an ka ce ta ƙasa ce, ta shafe ni, ta shahe ka, ta shahe ku, ta shahe duka 'yan Nijar gaba ɗaya. To in mun ga illa a cikin wannan ƙungiyar, sai mun hito mai 'yan Nijar hannunka mai sanda na ku kiyaye. Ƙungiyar ga na farko an ce ƙungiya ce ta ƙasa, ba ƙungiya ta kabila ba. Kuma mun gani cikin ƙungiyar dama tun baya mun fito mun faɗi ƙungiya ce ta kabilanci, muke nuna ma 'yan Nijar ku kiyaye, akwai manufar da ake so a cika ta ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Amma mutane da yawa sun fito, wasu suna ɓaci, wasu suna cin mutunci, wasu suna dai duka irin abubuwan da suke yi. To yanzu ku da kunnen ku kun jiya abin da ake so a yi a cikin ƙasar Nijar. Su waɗannan ƙungiyoyin su ke tahiya ƙauyuka inda za su aza mutane, su ke ka mutanen su waɗanda za su jagoranci ƙungiyar. Ai kun ji cikin bidiyon abin da suke gai. Kun ji ƴan gari ne suka haɗa kansu suka taru a cikin Amataltal, suke cewa ƙungiyar ENBP ba su yi musu adalci ba. Matasansu da aka sa farkon kafa ƙungiya sun fito suka yi yaƙi tsakaninsu tare da 'yan ENBP kin. Yanzu ana ganin kenan ƙungiyar ta kafu, ta samu garin zama a Niger. Kenan sai ake so waɗancan matasan da suka yi wannan ƙoƙarin a jaye su gehe, a ɗauko wasu daga wani waje kenan a kasu a maye gurbin waɗannan matasan da su.
Wanda kowa ya sani, CNSP son ranku, son ranku shi zai cutar da ku, son ranku. Ba a taba gani a duniyan nan ba mutanen da suka yaƙi Muammar Gaddafi su suka kashe Kadafi, shugaban ƙasar Libya. Ku je ku binciki tarihin ƙungiyar UNDP kin, ina suka fito, ina suka fito da makamansu, ina suka fito da motocinsu. Ku CNSP, in an ɓoye muku ne ba ku labari. Ku je wagga magana da ni, kuma duk wanda ya ce ƙarya ne, kama kan shugaban UNDP kin, kama duk wani mamba nata, ku kai ni ƙara kotu. In dai kun tabbatar da cewa ƙarya nake ga magana, ku je ku kai ni ƙara. Ni kuma zan fiddo hujjojin cewa wannan ƙungiyar mayaƙa ne waɗanda suka hamɓarar da shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, su ne aka kawo a Niger, su ne ke cikin UNDP, kuma su ne ke son su mamaye duka jihohi a Niger. Mu ba za mu yi kwana ba mu bari a cutar da ƴan uwanmu a Niger. Mu ba za mu rufe ido ba muna fi cikin uwanmu mu sa munafici mu ki gaya musu gaskiya abin da yake faruwa. Ba za a yi wannan da mu ba. Abu na gaba ma, sai mu kira ga ƴan uwanmu cewa gwamnatin Niger ya hiddo ƙungiya wadda za a yi irin ƙungiya yadda aka yi a Mali da Burkina. Ya ne suka yi? Kowa ya gani, sun ɗauki mafarauta waɗanda ake cema 'yan gargajiya, su suka ɗauka suka sa cikin mayakansu waɗanda za su kasance mayaka ne. Misali, kowane gari, kowace jiha, jihar Tawa, jihar Maradi, jihar Agadez, jihar Diffa, jihar Zinder, jihar Tillabéri, jihar Dosso, sai kyan wannan jihar ku yi nazari su waye an mayakan ku, yan farauta ku da kuke ji da su, waɗanda ke shiga cikin daji, kowace jiha, kowane gari. Kuma dan an ce kowace jiha, ba ana nufin kyan jihar ba su kawo waɗannan mutanen nan. Kowane gari aka je, sai ku yi nazari cikin garin naku su waye mafarautan ku waɗanda kuke ji da su, waɗanda kun san za su riƙe amana, sai ku kai su, gwamnati ya ɗauke su, ya koya musu training na harbi da sauransu, a ba su makamai su kare garin. Kowa ya gani Burkina da Mali haka su kai. To wannan ƙungiya an kafa ta a Niger. Mafarautan mu, kakku kwana, ƴan ƙauye kuma kakku kwana, ku fiddo waɗannan mafarautan saboda a kare Niger tare. Mutane, al'ummar Niger, kar ku sa son zuciya, son rai. In an ka zo garin ku ana buƙatar ƴan sa kai kin, ku tsaya ku natsu, ku bincika su waye kun ka sani mafarauta waɗanda suka san daji, waɗanda kuma suna a shirye za su ba da gudunmuwa 100% don kare wannan yankin naku. Muddin kun ka sa son rai, kuka je kuka ɗauko waɗanda ba su cancanta ba, ku ɗauko, kun ka ɗauko su, kun ka ba su wannan gadon garin naku ko kuma gadin jihar ku, to magana ta gaskiya, in wani abu ya biyo baya, ku ne kuka kaɗa jihar ku cikin haɗari, ko kuma ku ne kuka kaɗa garin ku cikin haɗari. Kenan abu ne wanda shike son mutane a hiddo mutane na tsatsi waɗanda kun san tabbat waɗannan mutanen suna da kishin wannan yankin naku a cikin zuciyarsu, mutane ne kuma waɗanda ba a zakuwa a biya su da kuɗi a cuta ma 'yan garinku. Kenan wannan aiki ne da za ku yi a natse, babu son rai, babu son zuciya. Ku ne za ku zaƙulo waɗanda kuke ganin sun cancanta a ɗauke su wannan aikin na 'yan sa kai a cikin yankin ku da kuke fama da rashin tsaro, ko kuma da kuke fama da barazana ta barayi, ko da kuke fama da barazana iri daban-daban. Kenan ku tsaya ku bincika a natse, ku gani shin wani matasa ne kuke ganin an ba su wannan aikin za su tsaya su yi shi tsakanin su da Allah kuma su kare wannan yankin naku. Kenan ba abu ne na son rai ba. Muna kira shi kuma gwamnatin Niger yayi abun tsakani da Allah, dan mun sani al'amarin Niger, duk abin da an ka ɗauko sai an sa cin hanci a ciki. To wanga ba aiki ne na cin hanci ba. Mun gode.